Gwamnatin jihar Kano ta ce za a yada zaman da za a gudanar kai tsaye tsakanin Majalisar Shura ta jihar Kano da kuma Sheikh Lawan Triumph domin tabbatar da gaskiya da kuma kawar da shakku daga zukatan al'umma. Sakataren Majalisar Shura ta jihar Kano, Shehu Wada Sagagi, shi ne sanar da haka a wani taron manema labarai. Ya ce za a fara da aikewa malamin takardar gayyata wadda ta ƙunshi rana da lokaci domin ya bayyana a gaban majalisar. Wada Sagagi ya ce ba a dakatar da Sheikh Lawan Triumph daga yin wa'azi gaba ɗaya ba, sai dai an takaita shi daga tattauna batun da ake bincike a kai har sai an kammala bincike.
Wannan Shura Council mai albarka ta zauna, ta karɓi rahoto a kan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi ta haƙiƙi ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashinta. Ta ware matsalolin da masu da'awa akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. So waɗanda ba su ba da hujja ba, an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ƙa'idar shari'ar musulunci wanda duk ya zo da da'awar da baya ba shi da hujja ba a cewa zo, sai dai in shi ne kuma ya sake dawowa ya ce ga hujjarsa, to wannan shi ne za a saurare shi. Amma wanda suke da hujja an tantance su, an yi kuma an ga video clips na waɗansu maganganu da suka yi. Wannan kwamiti a hangen wannan council cewa ya yi adalci wajen gabatar da rahotonsa, wanda ko tari Malam Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ina ko wata tsayawa, duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine an kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka ike za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an kawo shawarar cewar shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar. Ya kamata kwamiti akwai an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa, saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka. Wannan.
Gwani Wada Sagagi ya kuma ce wannan ba batu ne na Sheikh Lawan Triumph kaɗai ba, al'amari ne da ya shafi sauran malamai da ma jama'a baki ɗaya, inda ya kira da a dakata daga tattauna wannan batu har sai sakamakon bincike ya bayyana. Idan dai za a iya tunawa, wasu ƙungiyoyi sun gabatar da koke ga gwamnatin jihar Kano kan Sheikh Lawan Triumph bisa zarginsa da furta kalamai da ba su dace ba ga fiyayyen halitta, inda gwamnatin Kano ta miƙa batun ga Majalisar Shura domin gudanar da bincike. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, DTV Hausa.